Kashe ilimin nan da aka yi, duk kashe tsaron nan, duk kashe ƙasanmu da aka yi, wanda suka kashe ƙasan suna nan da kuɗinsu, amma waye isa ya taɓa su? Sai in an yi faɗa da kai za a taɓa ka, shi ma in an taɓa ka kuɗin za a karɓa, kuma ba hannun gwamnatin zai je, hannun wasu za su zo. Duk ina kuɗin da aka karɓa lokacin Buhari? In ka je ofisoshinmu, wa iyazu billah, haddith wala haraj, gabaki ɗaya ofisoshinmu na ma'aikatu lalatattu ne, kashi 98 ko da 7 cikin 100 lalatattu ne na ƙarshe. Ba abin da zai motsa sai an yi cin hanci, sai an yi cuta, sai an yi zalunci. Ɗan sanda musulmi bai da bambanci, da yawa daga cikinsu ba su da bambanci da 'yan sanda wanda ba musulmi ba. Sojoji musulmi, SS musulmi, custom musulmi, immigration musulmi, civil defense musulmi, alƙali musulmi, ba da yawa daga cikinsu ba su da bambanci da wanda ba musulmi ba. In ka same su akan titi ko ta kadiya ta same ka kai da su, azzalumai ne masu son cutan mutane. Duk rantsuwar da suka yi na cewa zan yi protecting ɗin mutane da dukiyoyinsu, ka rantse da Alkur'ani, duk ɗan sanda da kastan da soja da shugaba ɗan siyasa sai ya rantse da Allah da Alkur'ani zai kare dukiyoyin mutane, zai kare rayukansu. Ina karewar take? Ka je ka gani ‘yan yankan aljihu ba in suka shigo gari, da yawa a ƙauyukanmu da garurukanmu sai sun je police station sun kai wani abu, su zo, salamu alaikum, mu ne muka shigo gari, alhamdulillah, to ga dan wani abu a bawa na dai a duka za mu shiga aiki, to mutanen mu a dawo lafiya, sun yi abin nan. Ya je ta yankan aljihu kuma an san me yake. In ya yanko ko no yanko, ku kama shi ma ku kawo shi. Farkon abin da za a tambaye ku in ku kawo shi police station din, musulmi ne fa, nawa aka yanke ma aljihu? 2,000. Kai nawa aka yanke ma? 1,000. To ku caje shi ku gani. Sai a ce to ai gashi 40,000 ne a bakinsa, kuma kun ce 2,000. Sai ku ga abu yana nema ya juye da to ya yanki na wancan, ya yanki na mutum 30, ya haɗa 40,000, ya yanki na mutum 2,000, ya haɗa, ya zo an haɗa kuɗin, an ce wai gashi kaza da kaza. Kuma sai kaga ku ake nema kes ɗin ya juye da ku, saboda ya kai return. Yanzu ka bi hanyar nan da kayanka na halal, ka tafi hanyar Daura kafin Kwangwalam, ka je ka ga abin da za ka ga, musibar da za ka iske ta karɓar kuɗi. Kuma in kana shugaba ba za ka gani ba. Duk waɗannan ababen fa musulmi ne a jihohin musulmi suke yi. Ka je ma'aikatan gwamnati ka gani, duk abin haƙƙinka da zai fito sai ka ba da kuɗi. A ɗauki fayil daga nan gun a ajiye shi nan, wanda zai ɗauki takardar ya kai nan, ko duk nawa ne, duk yadda kake cikin kunci in baka zo ba tana nan a linke, sai ka zo ya ce ma ai bata fito ba daga cikin ofis. Amma da ka jawo shi sai a faɗa ma, da ka jawo shi gefe ɗaya ka yi haka ka ɗan bashi wani abu, sai ce to shikenan bari in shiga in duba. Sai ka ga ya fito da ashe ta fito ma, gata gata ka dace, bari a kai ta gaba, sai ka bi gabar. Wa'annan su ne mu ne, wai mu ne musulmi. Wani irin musulmi ne mu? Shi yasa duk abubuwan mu fa suka lalace jama'a. Ko ina ne a lalace ki a ƙasar nan. Haddith wala haraj. Harkan malamai a lalace take, harkan fastoci a lalace take, harkar post a lalace take, harkar 'yan siyasa uwa uba gurɓatacciyar abu ne, harkar ma'aikatan gwamnati. To duk wani abu da kasa a lalace ke. Kawai hadafinmu kashi 99 cikin ɗarinmu hadafinmu kuɗi, mi za mu samu? Da kuɗinka za ka yi komai. Duk satar da kai a duniya kawai abu. Duk kashe ilimin nan da aka yi, duk kashe tsaron nan, duk kashe ƙasanmu da aka yi, wanda suka kashe ƙasan suna nan da kuɗinsu, amma waye isa ya taɓa su? Sai in an yi faɗa da kai za a taɓa ka, shi ma in an taɓa ka kuɗin za a karɓa, kuma ba hannun gwamnatin zai je, hannun wasu za su zo. Duk ina kuɗin da aka karɓa lokacin Buhari? Ina suke, ina suka shiga?
Wannan shine babban musibarmu, kuma za mu yi ta zama cikin wannan bala'in matuƙar ba mu yarda muka gyara ba. Ƙasashen duniya yanzu ka duba, ana maganar Zayar, ana maganar Mauritius, wata ƴar ƙaramar ƙasa Mauritius, komai nasu tun daga firamare har university kyauta ake karatu, kuma suna ba da allowance ma za a rinka baka duk wata. Asibiti tun daga har tiyata duk girmanta kyauta ake baka. Gwamnati za ta zo kamar irin garin Kano ɗin nan, ta share fili, ta gina gida 10,000, kawai ta zo ta samu masu aure. Shi yasa aka ce waɗanda suke haya a gidan ba su kai 1% ba wanda suke haya a ƙasar. Kawai sai a ce duk an ba ku kyauta, kowa ya shiga gida. Gidan da aka gina shi, aka yi titina, aka kai ruwa, wallahi da kuɗin Najeriya duk za a yi haka. Amma kuɗin yana hannun wa? Yana hannun wasu ɗaiɗaiku. In sun kauce sai ka yi murna sun kauce, wanda za su zo ma irinsu ne. Duk wanda a Najeriya kaji yana ce ma talaka, mafi kashi 90 cikin 100 ƙarya yake. In ko yana yin dan talaka, kuɗin da ya samu ina ya same su? ‘Ya'yansu ina suna ina? Matan shi wata rayuwa suke? Irin rayuwarka da kake nan kake suke yi? To abinda muka rasa ɗinnan mu a matsayinmu na musulmi, kama daina wa arna, mu musulmi abinda muka rasa wannan raƙaba ɗin banmu da ita. To me abin yi a nan gun, tunda mun san duk al'amura sun lalace? Abin yi ɗaya ne, kullum ina faɗa, shine ka gyara kanka. Kai ka zami kake faɗa, me kake ci, me kake aiki, shikenan. A duniya ne ake mutuwar yawa kaka ce, wallahi in ka je lahira ba kaka ba ce. Kawai ka gyara kanka shine kawai. Kakka tsaya ma kana kallon hagu da dama, fara gyara kanka sannan ka nufi iyalanka da matanka. Tax ɗin da yake kanka na farko, kai ɗin mutumin kirki ne, ka daina nan hangen wani abu, duk talaucinka mutumin kirki ne, kana zaune da Allah lafiya, abin da kake ci lafiyayye ne. Har ruwan Allah da wancan mai kuɗi ne, wannan talaka, wannan shugaba ne. Duk wanda bai bi Allah ba makamashin wuta ne. Ba ruwan da Allah, ba ruwan Allah da haramun ɗin da kake ci bata ka taka kara ka karya ba a duniya. Haramun ɗin taka ma kai ya kamata ma ka yi maza ka gyara, tunda haramun da kake ci bata wuce dai ka ci wake da shinkafa ba, bata wuce ka sha kunu ba, shine haramun da aka, to ka bar wannan haramun ɗin mana. Ka ƙyale ka je lahira kai kallon wanda suka ɗauki haramun suke yawo a private jet, suke sauka a five star hotel, suke unguyoyi raƙiya, ba su san komai, wanda labulansa ma da remote suke, tsarkin da inji zai musu tsarki. Ka ƙyale suka gansu a wuta mana, sai kai mai cin wake da shinkafa zaka tarayya da su a wuta? Kai ashe haramun taka mai sauƙi ce, daina ta, ka je kai kallo a lahira. Amma menene abin riba? Duk ka gama wahalar duk nan da muke gani, duk gabaki da masallacin wane ne ba wahalalle ba? Dukkan mu. Su wanda suke masu cin haramun din na gaskiya sun fi ƙarfin ma su zo karatu. Ba ma sa zuwa karatun. Su karatun wannan ma ɗaga hankali ne, fitina ce. A bas su yi lalai ɗinsu, to ƙyale su su ci lalai ɗinsu, kai kallo a lahira mana. To kai ma da kake zuwa masallacin haramun ce a tare da kai. Kuma har yanzu haramun ɗin takama da kake ta yi, har yanzu baka iya gida mai 100% ba, wataƙila har yanzu a gidan haya kake. To mai amfanin wannan haramun ɗin dan Allah a duniya mai tama, kuma ta haddasa ma bala'i a lahira? Shi ya kamata mu jure, mu dage, mu yi abin da za mu yi, mu gyara kanmu domin mu sha kallo a lahira. Kar a kalle mu. Ka sha kallo, kana zaune za a rinka mamajigi, ina wane ka gan shi, ina wane, ina su wane, kana zaune. Ka je ka ga gwagwarmayar mutane da ake lokacin kana ka ajiye kayanka lafiya lau.
To shine kawai mafita a ƙasar nan. Amma in dai muka tsaya wai ƙasar nan ta gyaru, ta ina? Suwa ne kuma za su gyara ta? Gyaran ta ɗaya ne kawai, mu gyaru mu duka, kowa ya gyara kansa. In muka samu 60% sun gyaru, za mu tashi mu ce a'a. Amma muka zamanto yadda muke, za a iya sayan kowa, za a iya sayan malami, ba wani malamin da ba za a iya sayan sa ba, illa man rahim, sai wanda Allah. A cikin malamai kashi 90 cikin 100 duk za a saye su da kuɗi, su zo su ta jawo muku ayoyi suna tawili. In dai kuɗi ya gitta, wani da miliyan 1, wani da 500,000, wani da miliyan 10, wani da miliyan 200, wani, domin an ce kowa yana da farashi. Yanda shugabannin Najeriya nan suka yi imani kowa za a iya sayansa, haka suka ce, sai dai in ba a je farashinsa ba. To mai aya da hadisi ma an saye shi, mai sunna da tauhidi an saye shi. To sai kuma meme? Haka kawai ka shafa kanka ruwa, ka gyara ɗabi'unka, ka gyara halayenka, ka gyara, ka kusanci da Allah. Barandana alƙalai a saye su, sojoji a saye su, EFCC a saye su, ICPC a saye su, menene 'yan sandan ciki da na ɓoye da na lungu duk za ka saye su, sai dai in baka da kuɗi. To a irin wannan kwamacalar ta rayuwa, abinda kawai mutum zai iya tsira shine ya gyara kansa. Kai iyakar ƙoƙarinka kana rairaye abin da kake ci da abin da kake sha da abin da kake yi da aikinka da inda kake zuwa da mu'amalarka da mutane, kana kyautata su, shikenan ka zira musu ido ka gani. Wa sayalamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Haka Allah ya ce, wa sayalamu allazina zalamu. Duk wanda ya zalunci zaka gani. Da sannu waɗanda suka zalunci za su ga wani shashi ne zai karkata. Kai dai ka kasance baka cikinsu, shikenan. Ka kasance ka zama ƙa'ida nan ta bin, if you can't defeat them, join them. In ka kasa gama da su, shiga ayi da kai. Wannan yahudanci ne. If you can't defeat them, in ba za ka iya gama da su ba, to koma gefe ka ja ka yi shiru ka kalle su. Wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Ni dai na san wallahi, kun san ƙasan nan, wallahi tallahi wannan zaluncin ba zai tafi a haka ba. Ko dai a gyara mu da bala'i yanda sai kowa ya mutu da musiba, ko mu gyara a hankali. Dole sai an yi ɗayan biyu. Ku rubuta wannan ku ajiye. Ko dai gyaran ya zo da bala'i yanda 2% ɗinmu sai sun mutu, kashi 2 cikin ukunmu sai sun mutu, ko kuma mu yi hankali, shugabanninmu su yi hankali, su gyara a hankali. Dole sai an yi ɗayan biyu. Wannan sunnan Allah ce. Kuma in wattaqu fitnatan ne la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. In fitinar ta zo, ba su azzaliman kawai ba, sai ta shafi kowa, sai ta shafi kowa. Wannan zai ƙara tabbatar ma cewa ka gyara kanka, don duk lokacin da fitinar ta zo ka tafi lahira, alhamdulillah. In ka je lahira aka ce kai bakka, kullun yub'athu ala niyyatihi, aka ce dan aljanna ne kai, ka huta. Amma kar fitinar ta zo ka mutu kai ma kana cikin azzalimai, to shine babban musiba. Nas'alullah tabaraka wa ta'ala an yarzuqana al-iman bihi.